Kana cikin mota ɓarayin suka tare ka koko sun sanya road block?
Ko ɗaya. Kawai dai na tsaya kama ruwa ne akan hanya. Suka iske ni.
To, Allah ya kyauta.
Amin.
Amma me ya kawo jini a jikinka bayan ka ce min ba su kama ka ba?
Oh. Sun zo sun tadda ni a bakin mota. So nan suka kewaye ni, na ɗauki dutse na buga ma wani daga cikinsu a kai. Ina ji jinin shi ne ya taɓa ni a jiki. Ni kin ga ban ma kula ba ma. Sai yanzu da kika yi magana ma sannan hankali na kai, da yake hankali na a tashe yake.
Allah ya kyauta. Ka je ka yi wankan, bari in je in haɗa maka abinci.
Allah ya taimaki shari'a. Mun zo wannan kotu ne kan hakkin jini da muke nema na marigayi ɗan Hauwa, matashi, ɗan kimanin shekara 25, musulmi kuma bahaushe, wanda ke sana'ar noma da kiwo, wanda yake zaune a garin nasu na Farar Ƙaya. Ya mai girma mai shari'a, a ranar 11 ga watan 4 na wannan shekara, aka yi sanadiyar rayuwarsa ta hanyar ta'addanci da zalunci. Wanda aikata hakan ya saba wa dokokin shari'ar musulunci. Saboda a musulunci dukkanin wanda ya kashe wani tabbas a kashe shi. Ya mai girma mai shari'a, shi yasa muke gabatar da Lawali Ishiye a matsayin wanda muke tuhuma. Ko muke roƙo wannan kotu mai adalci da ta hukunta shi bisa dokokin shari'ar musulunci a matsayinsa na wanda shaidu da bayanai suka tabbatar mana da shi ne ya aikata wannan laifi. Ya mai girma mai shari'a, barin ire-iren Lawali Ishiye ba tare da hukunci ba barazana ne a cikin al'umma. Da haka muke roƙo wannan kotu mai adalci da ta zartar da hukunci kamar yadda addinin musulunci ya tanada.
Shari'ar nan na da zafi kuma haƙƙin rai da ƙarfi. Shari'ar nan na da zafi kuma haƙƙin rai da ƙarfi. To a daure haka yafi, duk da dai zuciya da marfi barista. Atika.